Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na lumana ni da ke mazauna ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Abokin Mijina, wallafar Aisha Muhammad Altu. Musin wata zufa ce ta shiga tsatsafo masa, gaba ɗaya ya rasa yadda zai yi ya raba su. Ya juya da sauri ya karasa inda ya kwaɓe kayansa, ya ɗauki rigarsa, jiki na rawa ya zara saboda tsabar ruɗewa ma a baibai ya saka rigar kafin ya ɗauki dogon wandonsa yana ƙoƙarin sakawa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ki sake ta don Allah Jamila, kar ki yi kisan kai. Wallahi daga yau ba za ta sake zuwar miki gida ba." Bai rufe baki ba ya ga Jamila ta taso a guje ta yo kansa kamar wata sabuwar mahaukaciya. Da sauri ya jefar da wandon ƙasa, jikinsa na rawa ya nufi ƙofa zai fice da mugun gudu. Amma kafin ya ƙarasa har ta riga shi, ta garkame ƙofar ta sake yowa kansa kamar wata zararriya tana faɗin, "Ba dai ka ce ta fi ni daraja da muhimmanci a gurinka ba?" Ta faɗa tana matsowa tare da zazzaro masa ido. Wani irin tsuma jikin Musin yake yi, ya makale a jikin bango, dan babu abin da ya tsana kuma yake tsananin jin tsoro a rayuwarsa irin iskokai. Dan shi duka zatansa iskokar Jamila ne suka tashi, saboda bai taba ganin ta irin wannan yanayin ba tunda suka yi aure, shi yasa duk ya biya firgice. Tana karasowa gabansa ta yi kukan kura, ta afka masa cike da rashin mutunci, ta shaƙe masa wuya, ta buga masa kai da bango. Wata irin azaba ce ta ziyarce shi, yayi saurin haɗa ta da jikinsa, ya rungume ta da ƙarfi, suka shiga kokawa tana shure-shuren kwatar kanta kafin Allah ya bashi sa'a ya rinjaye ta, suka faɗa kan gado, ya kankame ta, kana ya shiga karanto addu'ar duk da ta zo bakinsa yana tofa mata. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Ku yi haƙuri don girman Allah, yanzu nan zan fitar muku da ita, kuma insha Allahu ba zan sake shigo da kowace irin mace gidan nan ba da sunan budurwata. Ita ma wannan ɗin liƙe min ta yi tuntuni, nayi nayi in rabu da ita amma ta ƙi rabuwa da ni, amma insha Allahu daga yau ta yi kai." Ya ƙara shan maganar yana sauke numfashi haɗi da ajiyar zuciya, ga wata irin zufa da take keto masa kamar wanda ya zuba wa jikinsa ruwa. Wani irin mugun kallo Jamila ta watsa masa kafin ta ce, "Ba ka ce ta fi ni daraja da muhimmanci a gurin ka ba sau dubun dubata?" Da sauri ya girgiza mata kai kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "A'a, wallahi kawai na faɗa ne don ki ji haushi, amma babu wacce ta kai min ke, ballanta na tafi ki a gurina. Haba Jamila, ki dubi irin so da ƙaunar da nake miki mana." Sauran katse shi ta yi da faɗin, "Amma shine zaka shigo min da karuwa har cikin ɗaki na? Ai yau sai na koya muku darasi, tunda har ka iya shigo min da karuwa cikin gidana, sai na kashe ta sannan kai ma na kashe ka." Rufe mata baki yayi yana sake girgiza mata kai, lokaci ɗaya ya ce, "Don Allah ki daina furta kalmar kisa Jamila, kar ki jefa mu a cikin matsala. Ai har da kai zan kashe sannan in kashe kaina, kaga kenan babu wanda zai rage a cikin mu balle ya faɗa wata matsala." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Wata uwar tsawa ya buga wa Rashida da ke kwance laƙwas tana numfarfashin azaba ya ce, "Ba za ki tashi ki yi ta kanki ba dan ubanki sai ta sake dawowa ta same ki?" Ai kafin ya rufe baki Rashida ta zabura jiki na rawa, ta tashi ta rarrafa ta kwashi kayanta da ta zube a hannu tana jin numfashin azaba. Ganin yadda Jamilan ta yau kanta ne yasa a sukwane babu shiri ta miƙe tana ɗangisa kafarta ta fice daga ɗakin tana shafa wuyanta da ƙugunta da take jin kamar an tsatsaga mata su. Ita kuwa Jamila tana ganin ta fice daga ɗakin ta sauka kan gadon tana watsa masa harara kafin ta saki tsaki ta shige ban ɗaki tana dariyar abin a ranta. Sosai ta yi mamakin abin da ta yi musu, wanda tsantsar bakin ciki ne da tashin hankali ya sa ta haukace musu, don bata taɓa tsammanin duk irin lalacewarta da rashin ganin kima darajarta da Musin yake yi ba har sun kai haka. Sannan ba taɓa zaton duk tantirancinsa zai iya shigo mata da karuwa har cikin ɗakinta ba, amma tun da ya ce bai da mutunci za ta bi shi a duk yadda yake so, sai su zuba su gani. Da wannan tunani ta yi wanka ta fito. Kawai ta fito a nan inda ta bar ta same shi, amma ko bi ta kansa ba ta yi ba, ta yi ficewarta daga ɗakin ta nufi ɗaya ɗakin ta bar shi a nan. Shi ko Musin gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, wani tsoron Jamila ya ji ya cika masa zuciya, don tun da yake bai taɓa ganin irin wannan tashin hankalin ba. Yanzu inda ta kashe 'yar mutane da yaya zai yi kenan? Lallai kuwa da Jamila ta gama da shi a yau, da ta kashe shi, don ya san sai dai ya ƙare rayuwarsa a prison. Haka wannan ranar ya ƙare Musin ko ƙofar gida shi ma bai sake fitowa ba. Gashi sai gwada wayar Faruk yake yi har dare amma ta ki shiga. Haka nan ya gaji da kiran ya haƙura. Bayan sati 2 abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da rashin haɗuwar Faruk da Musin, saboda sosai Fa'iza ta kasa ta tsare ta hana Faruk fita ko ina, sai dai su yi waya da Musin ɗin. Shi ma suna gama magana za ta kwashe wayoyin ta kashe ta ajiye ta ce lokacin cin amarcin su Ne. Sosai suke shan soyayyarsa hankali kwance, har wata 'yar kiba Faruk sai da yayi saboda tsantsar kulawar da Fa'iza take bashi, dan har mamakin kansa yake yi wani lokacin da irin soyayyar da suke zabgawa a satin. A haka har hutunsa ya kare, ana gobe zai koma Lagos, ita kuma Hajiya Nazifa ta dawo ƙasar. Sai Faruk ya cika da farin cikin dawowar mahaifiyar tasa, ita ma Fa'iza sai murna take yi, duk da ba wani sabawa ta yi sosai da ita ba, dan bai wuce sau biyu ne kacal ta taba ganin ta ba, wanda ganinta da ita na farko shine ranar da aka kawo ta garin tana amarya, aka fara kai ta gurinta ta yi mata nasiha, sannan sai ganin da ta yi mata na biyu bayan bikinsu da kwanaki 2, lokacin da Faruk ya kai ta gidanta ta je ta yi mata sallama ana gobe za ta koma Saudiya kenan, amma suna waya akai akai tana kiranta, kuma ta fuskanci matar tana tsananin santa sosai, shi yasa ita ma take jin ta sosai a ranta, take kuma girmama ta, tana ɗaukar ta tamkar mahaifiyarta. Sanin da ta yi cewa ƙarfe 2 ne jirgin Sajiya Nazifan zai sauka, yasa Fa'iza ta zage ta shiga kicin ta shirya wa sarkar ta lafiyayyen girki masu daɗi kala-kala da lemon kayan itatuwa, ta saka lemon a fridge kafin ta karasa girkin da ta gama, ta kwashe ta kai dining ta shirya komai tsaf, ta koma kicin din tana gogewa. Nan Faruk ya shigo cikin shigar ƙananan kaya wanda suka yi masa kyau sosai, suka karɓi jikinsa, yayi bala'in kyau sai zuba kamshi yake yi. Cikin takunsa na isassun maza ya karasa gare ta ya rungume ta ta baya, ya cusa kansa cikin wuyanta yana faɗin, "Wai ke ba kya gajiya da aiki ne Habibti? Tun ɗazu fa kike kicin, ko sanyin garin ma ba kya ji?" Fa'iza ta ce, "Ai ba zan ji sanyi ba Habibi, tun da lada nake so na samu." Kamo lallausan tafin hannunta yayi yana faɗin, "Ji fa yanda hannunki yayi sanyi ƙarara, don Allah ki bar aikin nan haka." Ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar dastar da ke hannunta. Ƙwace hannunta ta yi tana faɗin, "A'a, ni dai ka bar ni, ai na gama, ƙarasa goge kicin kawai zan yi." Tamke fuskar sa yayi yana faɗin, "To shikenan, Allah ya kai mu anjima, ki ce min kina jin sanyi, ki ga abin da zan miki." Ya gama maganar yana ƙoƙarin barin kicin ɗin. Dariya Fa'iza ta yi ta ce, "Au, ka manta yau momi na za ta dawo? Ai ko bi ta kanka ma ba zan yi ba, yau dai ina tare da uwata." Faruk ya ce, "To shikenan, za mu gani kuwa." Ya gama maganar yana ficewa daga kicin ɗin yana faɗin, "Barin je airport, sun kusa sauka, kar ta yi ta zaman jira na. Gashi yana ta kiran Musin baya ɗauka, Allah ya sa dai lafiya." Cikin rashin kulawa da maganar Musin da Faruk ya sako, Fa'iza ta kawo da zancen da faɗin, "Ni dai a kula min da uwata, a kuma yi tuƙi a hankali. Allah ya tsare." Ya amsa da amin yana ficewa daga falon yana sake dialing nambar Musin. Shi ko Musin a daidai wannan lokacin yana kan hanyarsa ta shiga rugar su Baba Ja'e, kuma yana kallon duk kiran da Faruk ɗin yake masa amma ya ki ɗauka, saboda baya son abin da zai katse masa hanzari yau ɗin nan. Burinsa kawai ya ga wannan ƙwallon a hannunsa shine kaɗai babbar damuwarsa. Ita ko Fa'iza sai da ta gama goge kicin ɗin nan tsaf, kana ta sake gyara ko ina, sannan ta koma bedroom ta yi wanka, ta saka sabuwar atamfar ta pink wanda aka ɗinko a cikin kayan lefanta, sannan ta yi kwalliyarta, ta fesa turare, kana ta saka sarƙa da ɗan kunne, ta fito falo ta zauna tana kallon tashar CNN wanda Faruk ya kunna yana kallo kafin ya tashi ya fita ɗauko Momi. Sallamar Faruk da Momi ce ta dawo da ita daga duniyar kallon labaran da ta lula. Da gudu ta tashi tana murna ta rungume Momi lokaci ɗaya tana faɗin, "Oyoyo Momi na." Ita ma cikin farin ciki ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo ta Fa'iza." Ta ƙara maganar ta ɗago ta daga jikinta tana dubanta, ta kai hannu wuyanta lokaci ɗaya tana faɗin, "Allah ya taimake ka Faruk, na ga ‘yata bata yi rama ba kamar yadda na zata." Fa'iza ta juya ta kalli Faruk, ya galla mata harara. Kana ya ce, "Oh, kin ɗauka ma ban iya kiwo ba kenan Momi?" Hajiya Nazifa ta ce, "Eh mana, ai na ɗauka zan ga ‘yata a rama ne ko kuma kana takura mata dan na san halinka, kuma sai na ga ta yi ƙiba ta yi ɓulɓul abinta kamar ba ta tare da matsalar komai, kuma kana kulawa da ita yadda ya kamata ba kamar yadda na yi zato ba." Faruk ya ce, "Ato, gashi nan dai kin gani da idon ki Momi, ni ne ma ba ta kulawa da ni din yadda ya kamata." Hajiya Nazifa ta dube shi sannan ta dubi Fa'iza kana ta ce, "Awo, kana nufin ka fi kulawa da ita kenan akan yadda ita din take kulawa da kai kake nufi?" Faruk ya ce, "Eh mana Momi, ki dube ta fa ki gani, ki ga yadda ta ƙara wani fresh ta murje, sai wani kyalle take yi na musamman, amma ni dubi yadda duka na rame saboda rashin kulawar da bata bani." Ya faɗa yana kumbura baki kamar wani ƙaramin yaro. Harara ta watsa masa ta bi shi da kallon mamaki tana faɗin, "Yanzu baka gode mata ba kenan da irin kulawar da take baka? Dube ka fa ka gani, anya ma kuwa kana kallon kanka a madubi Faruk, ka ga yadda ka ƙara wani kyau na musamman, ka ƙara zama cikakken mutum magidanci mai kwarjini da haiba, amma duka wannan bai yi maka ba." Fa'iza ta kama hannunta tana faɗin, "Rabu da shi dai Momi na, zo mu je ki zauna." Ta faɗa tana jan hannunta suka ƙarasa cikin falon, ta zaunar da ita akan kujera. Sannan ta juya ta koma kicin ta ɗauko mata ruwan gora mai sanyi da lemon kwali, ta haɗo da kofi ta kawo mata. Sai ta tsiyaya mata ruwan a kofi sannan ta duka cike da ladabi ta bata ta karɓa tana saka mata albarka. Sannan ta zauna a kusa da kafafuwanta ta sunkuyar da kanta. Faruk ma ya zauna a kusa da ita kamar zai shige cikinta.
Bayan gaishe-gaishe da tambayar gajiyar hanya, Fa'iza ta tashi ta je ta ƙara gyara dining, sannan ta dawo ta yi musu jagora har zuwa dining area ɗin. Ta ja mata kujera ta zauna, kana ta soma bubbuɗe mata lodin abincin da abubuwan sha kala-kala. Ga farfesun kaji nan, ga na kan rago, ga farar shinkafa nan da ta ji naman kaza, sannan ga jalof ɗin shinkafa. Hajiya Nazifa sai faɗi take, "Sannu da aiki 'yata, yanzu duka wannan nawa ne saboda zuwa na aka shirya?" Fa'iza ta yi murmushi kawai, bata ce komai ba. Ta zuba mata komai daidai abin da ta san za ta iya ci, sannan ta zuba wa Faruk nasa shi ma ta jiya gabansa. Kana ta koma kusa da Momi ta zauna, ita ma ta saka cokali a cikin nata suka soma ci a tare. Suna ci ta ɗago ta kalli Faruk, lokaci ɗaya ta sakar masa gwalo. Faruk ya galla mata harara kafin ya yi kwafa ciki ciki ya ce, "Za ki sani ne yarinya." Momi ta kalle shi ta ce, "Hararta na ga kamar kana yi, Faruk." Saurin waskewa yana faɗin, "Saboda yau ta ganki shine ta ƙiyar da mu ci abincin tare kamar yadda muka saba." Momi ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Kenan kai kuma kana bakin ciki da cin abincin da take da uwarta ko?" Faruk ya girgiza kai ya ce, "A'a, ni fa Momi ban faɗa ba." Ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. Hajiya Nazifa ta yi murmushi kawai kafin ta ci gaba da cin abincinta ita ma. Bayan sun gama cin abincin ne Fa'iza ta ja Momi zuwa ɗakin da ta gyara mata tsaf wanda yake kusa da bedroom ɗinsu ta ce, "Momi, yau fa anan zaki kwanar mana." Hajiya Nazifa ta ce, "A'a 'yata, dama kawai na zo na gan ku ne kuma mu yi hira, amma an jima kaɗan zan tafi gidana. Ba zan iya kwana a gidanku ba." Fuska Fa'iza ta ɓata lokaci ɗaya kamar za ta yi kuka take faɗin, "Haba mana Momi, dan Allah ki yi haƙuri ki kwana a nan. Kin ga fa gobe Faruk shi ma zai koma gurin aiki." Kin katse ta tai da faɗin, "A'a Fa'iza, ki yi haƙuri, zan muku wuni dai, idan kuma wunin shi ma ba kwa so sai in yi tafiya ta gidana, amma ni kam ba zan iya kwana a gidan amare ba godai godai da ni haka." Turo bakin ta Fa'iza ta yi tana cewa, "To ai shikenan Momi, mun haƙura." Ta ce, "Yawa ko ke faɗiyar albarka," ta faɗa tana dariya. Saukar Hajiya Nazifa a ƙasar Najeriya ta yi daidai da dawowar Muhsin gida daga rigar Baba Ja'e bayan ya karɓo ƙwallon da Baba Ja'e ya haɗo masa na mallakar Fa'iza da samun cikar dukkan wasu buƙatunsa a kanta. Ko da ya isa gida a gurguje ya yi wanka ya shirya tsaf, ya baza uban turare, kana ya fito yana karkaɗa makullin motarsa cike da nishaɗi zai fice. Amma sai me, yana zuwa bakin ƙofar ya tarar da ita a kulle da key. Cike da mamaki ya jijjiga ƙofar kafin ya juya lokaci ɗaya yana kwala kiran Jamila da ƙarfi cike da takaici yana faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne zaki kama ki kulle wa mutane ƙofa kamar ke kaɗai ce a cikin gidan? Kuma ya kin ji shigowa ta, tsabar iskanci ne kawai da rainin wayo yasa zaki." Fitowar Jamila daga kicin ne ya sa sauran maganar tasa makalewa akan harshensa. Ya dube ta cikin sanyin murya ya ce, "Ki buɗe min ƙofa, zan je, Faruk yana jira na." Jamila da tun shigowarsa gidan ta fito daga kicin inda take girki ta bi bayansa zuwa ɗakin don ta tambaye shi inda ya je tun sassafe da ya fita sai yanzu da tsakiyar rana yake dawowa, don ta san dai ba gurin aiki ya je ba. Tun da lokacin da ya fita lokacin fitarsa gurin aiki bai yi ba, amma sai ta ga har ya kwaɓe kayansa ya shiga wanka. Don haka ta ɗauki makullin ta je ta rufe ƙofar falon da zare key ɗin, saboda ta san yana fitowa sake shirin fita zai yi tunda bai da tunani. Ita kuma an daina wannan iskancin da ita, ta daina zuba masa ido yana wannan yawon iskance iskancen nasa tana kallonsa. Wani kallon sama da ƙasa ta watsa masa kafin ta zura hannu cikin rigarta ta zaro key a bra ɗinta ta ɗaga ta karkaɗa masa a fuskarsa lokaci ɗaya tana faɗin, "Ka ga key ɗin nan, amma ba zan buɗe maka ƙofa ba don babu inda zaka sake fita sai kuma gobe." Cike da fargaba Muhsin ya tamke fuskarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Babu fa inda zan sake fita kika ce Jamila, sai ka ce wani ɗanki?" Ta ce, "Kai ba ɗana ba ne, amma tabbas Muhsin babu inda zaka sake fita daga gidan nan sai kuma Allah ya kai mu gobe. Amma tun da yau baka shirya zuwa gurin aiki ba, ka kai har wannan lokaci kana gararan ba a gari tun sassafe, to ko sai dai ka yi haƙuri kawai ka zauna a gida tare da matarka, ita ma yau ta samu lokacinka." Ta faɗa tana juyawa ta koma kicin ta ci gaba da girkinta. Baƙin ciki, takaici, tashin hankali da kuma ɓacin rai su ne duk suka haɗu suka cinkushe zuciyar Muhsin. Gabaki ɗaya rasa me yake masa daɗi. Duk wani ɗoki da farin cikinsa neman siyayya rasa. Ya juya cike da ɓacin rai ya nufi kicin ɗin. Tana kwashe abincin da ta gama girkawa ya shigo ya tsaya a bakin ƙofa cikin maraicewa ya ce, "Don Allah ki bani key Jamila, wallahi Faruk ke ta kira na, kuma kin ga zai yi tunanin ko akwai wani abu ne. Bai kamata a ce kin hana ni fita zuwa gurinsa ba, tunda ke ma kin san yadda nake da shi." Bata tanka masa ba ta gama kwashe abincin ta tsaba kula sannan ta ɗauka. Yana tsaye ta raba ta gefensa ta yi wucewarta ta bar shi a nan. Kasa haƙura yayi ya sake biyo bayanta yana magiya da faɗin, "Haba Jamila, wannan wani irin abu ne? Ni fa mijinki ne, amma sai binki nake ina miki magana kin yi banza da ni." Ganin yana matso ta ne yasa ta ajiye kular hannunta ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Wai to me kake so na yi maka ne yanzu?" Muhsin ya ce, "Yauwa Jamila, so nake ki buɗe min ƙofa don Allah na je gurin Faruk." Ta ce, "To shikenan, ka Jira ni ina zuwa, ta faɗa tare da ɗaukar kular abincinta, ta juya ta shige ɗaki, ta mai da ƙofar ta rufe har da murɗa mukulli, ta bar shi a nan tsaye. Ita ko Hajiya Nazifa tsirawa Fa'iza ido ta yi ta ce, "Ina fata dai kuna zaune lafiya da mijinki, babu abin da yake miki ko? Idan kuma akwai wani abu da yake miki wanda ba kya so ko yana takura miki, kar ki ɓoye min, ki sanar da ni, zan yi maganin abin insha Allahu, kin ji?" Fa'iza ta ce, "Babu komai momi, komai yana yi min daidai gwargwado kuma baya takura min, muna zaune da shi lafiya." Hajiya ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin hakan, Allah ya yi muku albarka ya kuma albarkaci rayuwar aurenku, Allah ya ba ku zuri'a ɗayi ba." A kunyace Fa'iza ta amsa da amin ƙasa ƙasa kafin suka ci gaba da hirarsu. Da yamma bayan sun yi sallar la'asar, Fa'iza ta shiga kicin ta tuƙa musu tuwon ɗanyar shinkafa da miyar busasshiyar kuɓewa wata ji naman rago da man shanu, sai lemon kwakwa da ta haɗa musu. Bayan sun yi magariba da isha suka zauna a dining suna cin abinci, sai a sannan ne Hajiya Nazifa ta tambayi Faruk ina Muhsin, ya ce, "Ban san inda yake ba momi, na yi ta kiransa tun ɗazu amma bai ɗauka ba, kuma har yanzu bai kira ni ba," ya faɗa yana kai kofin da ya tsiyayi sanyayyen lemon kwakwa bakinsa. Hajiya Nazifa ta taɓe baki ta ce, "Allah ya sa dai ya daina wannan mugun halin nasa na kaddara, don ka san ita zina in dai mutum." Katse ta yi yana faɗin, "Haba tuni momi, ai Muhsin yanzu babu ruwansa da matan banza, wallahi da matarsa kaɗai yake rayuwa." Hajiya Nazifa ta ce, "Ato, shi dai ya sani, idan ma bai daina ba dukkansa ya jiyo. Ni dai a kullum ina ƙara jaddada maka ka riƙe maraicinka, ka kama kanka, dukkan wani abin da Muhsin zai yi ka nusar da shi, ka kuma yi ƙoƙarin fahimtar da shi, ka nuna masa yadda rayuwa take da abin da ya kamata ya yi da wanda zai amfani rayuwarsa. Kuma ina addu'a a kullum idan zamanka da shi alkhairi ne, Allah ya gyara halinsa ya sa ya gane kuskuren abin da yake aikatawa. Idan kuma babu alkhairi ban." Sauran katse ta Faruk yayi da faɗin, "Haba momi, alkhairi ne mana, ai tunda kika ga mun kawo har haka da Muhsin, insha Allahu tafiyar mu da shi babban alkhairi ne." Hajiya Nazifa ta ce, "Faruk kenan, to Allah ya sa haka din ne." Ya amsa da amin dai momi na, addu'ar da ya kamata ki dinga yi mana kenan. Ita dai Fa'iza bata ce musu komai ba, tana ta cin abincinta, sai dai a ranta ta ce, "Ko dai kuka sani, daga kai din har shi ma kiran aminin naka." Da haka har suka kammala cin abincin suka tashi suka koma falo. Faruk ya zauna, Hajiya Nazifa kuma ta ja hannun Fa'iza suka wuce ɗaki. Tsarabar haɗaɗɗun kayan gyaran jiki da na mata da ta kawo mata ta ciro ta bata. A kunyace Fa'iza ta karɓa tana zuba mata godiya kafin ta ɗauko wasu haɗaɗɗun turarukan Larabawa masu tsada ta bata. Sannan ta ɗauki jakarta ta sakala ta ce, "Ki kula da kanki, ki riƙa amfani da su akai-akai har ƙamshin su ya kama jikinki, ta yadda ko zaunawa kika yi a guri sai ya riɗe yana tashin ƙamshin turarenki. Amma ki kula banda shafawa idan zaki fita unguwa." Fa'iza ta amsa cikin ladabi ta ce, "Insha Allahu momi, nagode ƙwarai, Allah ya ƙara girma." Ta ce, "Amin ya Allah, amma daga yau kar ki sake yi min godiya, domin dukkan abin da na yi miki kaina na yi wa, kuma ina so ne Faruk ya ƙara sanin kima da darajar ki ta yadda ba zai taɓa wulaƙanta ki ba. Shi yasa ni ma ba zan gaji da haɗo miki kayan gyara ba duk tsadar su, kuma ko a ina ake samun su sai na shiga na nemo miki su ko nawa suke." Wani mugun daɗi Fa'iza ta ji a ranta, ta rungume ta cike da farin ciki tana faɗin, "Allah ya ƙara girma da ɗaukaka momina, Allah ya biya ki da gidan Aljannatul Firdausi." Ita ma Hajjiya Nazifan rungume ta tayi tana faɗin, "Amin amin yata, Allah ya yi muku albarka ya ƙara muku haƙuri da juna." Ta amsa da amin, kana suka fice daga ɗakin. Faruk na ganin fitowar su ya miƙe yana kumbura baki, ya matsa gaban Hajiya Nazifa ya tsaya ya ce, "To ni ma sai ki bani abin da kika bata, dan na ga sai wani washe baki take yi tana jin daɗi." Rike baki Hajiya Nazifan tayi tana dariya, ta dungure masa kai tana faɗin, "Me ka ga na bata to da zaka zo ka tsare ni sarkin kishi?" Fa'iza ta ce, "Ƙyale shi dai momi na, sa ido ne." Faruk ya ce, "Oh, haka ma zaki ce ko?" Hajiya Nazifa ta ce, "Haka din ne ai." Sake tura baki yayi yana faɗin, "Okay, haɗe min kai kuke so ku yi ko momi na?" Gyaɗa masa kai Fa'iza ta yi tana masa gwalo, kana ta ce, "Momi na, bari in ɗauko hijabi mu zo mu mayar da ke gida, kar mu ɓata miki lokaci, dan na ga sai kiranki ake yi a waya." Ta faɗa tana juyawa ta shiga bedroom ɗinsu ta ɗauko hijabinta. Sai da ta ga shigewarta sannan ta dawo da kallonta kan Faruk tana faɗin, "Allah ya yi maka albarka yaro na, na ji daɗi sosai yadda na ga kana kula da yarinyar nan kuma kuna zaune lafiya, na yi farin ciki ƙwarai. Allah ya kare ku daga dukkan sharrin masu sharri, Allah kuma ya albarkaci rayuwar aurenku, ya ba ku ‘ya'ya na gari masu albarka." Ya ce, "Amin momina." Yana rungume ta kafin ya karɓi jakar hannunta yana faɗin, "Mu je to, tunda dai ba za ki kwanan mana ba." Yayi gaba ta bi bayansa tana dariya. Fa'iza kuwa da ta fito sai ta shiga kicin ta juyo farfesun zallar hantar da ta yi wa Hajiya, wanda Faruk ne da kansa ya ce mata tana son shi sosai. Kana ta fita ta same su har sun shiga mota suna jiranta. Ita ma ta shiga ta zauna, Faruk ya tada motar suka fice daga gidan suka ɗauki hanyar unguwar Rimi. Sun daɗe sosai a gidan suna hira, Hajiya Nazifa tana ba su labarin business ɗinta na can Saudiya Da shagunan da take so ta sake buɗewa a nan Kaduna. Sai gurin ƙarfe 11 na dare kana suka yi mata sallama, ta rako su har gurin mota suka tafi, sannan ta koma cikin gida cike da kewarsu. Lokacin da suka iso gidan, ƙarfe 11:30 har ta wuce, don haka suna shiga Faruk ya kulle ko ina. A gurguje suka shiga ban ɗaki suka yi wanka suka fito, suka ɗan shafa lotion sama sama. Faruk ya shafe jikinsa da turare, kana ya buɗe wardrobe ya ɗauko wata rigar bacci fara 'yar guntuwa ta maza mai santsi wacce bata wuce gwiwarsa ba ya saka. Kana ya saka wani ƙaramin boxer wanda ya kama jikinsa, ya zauna a bakin gado yana duba wayarsa ko zai ga miss call ɗin Muhsin. Ita ko Fa'iza wasu fararen kayan bacci ta ɗauko, ita ma riga da wando wanda suka yi mata mugun kyau, suka karɓi jikinta suka kuma fito da kyakkyawar surar ta fili. Sannan ta bi jikinta ta shafe ko ina da wani haɗaɗɗen turare cikin turarukan da Momi ta kawo mata. Sai da ta gama tsaf, kana ta ja dogon gashinta ta kama shi da ribbon ta ɗaure, sannan ta nufi Faruk da ya jingina da jikin gado yana ƙarewa haɗaɗɗiyar surar matar tasa kallo, yana jin wani farin ciki da nishaɗi suna mamaye masa zuciya. Shagala ya yi sosai da kallonta har ta ƙaraso gabansa ta zauna akan cinyarsa tana kallon idanuwansa da yake wani limshewa. A hankali ya zame ta daga jikinsa ya kwantar da ita akan makeken gadonsu, sannan ya kwanta a gefenta ya juyo da ita suna fuskantar juna. Da sauri ta shige jikinsa, shi ko ya kankame ta. Sun daɗe a haka tana kallon idanuwansa da yake wani limshewa. Sosai Fa'iza ta nuna wa Faruk jarumtarta, ta daure ta hana kanta dukkan wani raki. Bayan komai ya kammala suka tsaftace jikinsu, gaban madubi ta karasa ta zauna. Bayan ta jona hand dryer, Faruk ya busar mata da gashin kanta, ya naɗe mata shi da ribbon, sannan ya kama hannunta ya miƙar da ita tsaye, ya ja ta suka karasa gaban wardrobe, ya buɗe ya ɗauko mata wata doguwar rigar mara nauyi, ya taimaka mata ta saka, ya sanya mata hular net a kanta, sannan shi ma ya zaro jallabiya ya saka. Kana suka haye gado, ya ja lallausan bargonsu ya rufe musu rabin jikinsu. Bayan ya ƙara matso da ita sosai jikinsa, sake minne ta yayi kamkama a kirjinsa, ita ma ta sake shige masa ta lafe a jikinsa, tana sauke numfashi a hankali a hankali. Ɗan lamshe idonsa Faruk yayi kafin ya buɗe, ya sumbaci goshinta ya shafa fuskar ta, kana a hankali ya ce, "Habibti na, ga fa nake son zan koma gurin aiki don hutuna ya ƙare." A shagwabe ta ɗago tana kallon sa kafin ta mararece fuska tana faɗin, "Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni, Habibi?" Faruk ya ce, "To Habibti, me na shagwaba kuma? Ba ga Muhsin ba? Ai Muhsin zai dinga kulawa da ke. Dama shi na barwa amanar ki a karo na farko, a wannan karon ma shi zan ƙara damƙawa amanar ki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zama na amana aka so ga masoyan juna.